Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana cikin Ƙur'ani cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba face dai ka zamto rahama ga talikai. Cikin wannan rahaman da Allah ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa ya gina shi akan wata ibada wanda bai gajiya ba har sai da muka ci gajiyan wannan ibada. Wannan ibada ita ce sallan dare. Annabi Allah subhanahu wata'ala, makarantar farko, jami'ar farko, farfajiyan farko da Allah ajiye zuciya da jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce sallan dare. Ya aje zuciyarsa, ya sa mata natsuwa da sallan dare, ya ce inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Sannan kuma Allah ya yabi lafiyan jikinsa da nagartansa saboda sallan dare, da ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthayil layl. Wannan ta goma shine Allah subhanahu wata'ala ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da Allah ce da shi qumil layla illa qalila, tashi kai sallah a cikin dare face kaɗan. Ishara ne ga cewa shi da aka gafarta mai zunuban shi, kai na baya ka biyo da sallan dare, kai ma za ka yi maƙwabtaka da shi ranar alkiyama. Abu na biyu, bugu da ƙari, sai Allah ta'ala ya jona mana wani alkhairin da baya yankewa. Allah ya kaddara cewa ba za mu rayu da jikkunanmu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma sai ya sauƙaƙe mana hanyar da za mu je kusa da shi a ranar alkiyama, ita ce yawan yi masa salati. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Wannan salati ce mai sauƙi da za ka iya ta da yawa a cikin ƙanƙanin lokaci. Idan ka ga mutum yana yawan ambaton wani, son shi yake yi. Idan da gaske kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yawaita yi masa salati. Ya Allah, ka haɗa mu da shi a gidan tsira. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad.